Ne takanas ta Yolan jihar Adamawa, inda za mu tattauna da mai girma gwamnan jihar Adamawa, Ahmadu Umaru Fintiri, wanda yake kammala wa'adinsa na farko kuma yake neman wa'adi na biyu.
Maganan matasa, ba mu iya mun cika ta mun ɗauke su a aiki gaba ɗaya ko kuwa mun ba su sana'o'i gaba ɗaya ba.
To me zai hana a je kowane anguwa a tona musu ko famfa-famfa ne wanda dai za su na ɗan tafiyar da rayuwansu, ko kuwa a musu borehole na musamman?
A ƙaramar hukumar Mayo Belwa tana fama da matsalar rashin asibiti. Gashi an fara ginawa tun a zamanin Nyako, ba a gama ba. Me kake yi kan wannan batun?
To, abin da zan ce mishi, matan na sun rungume shi, ya rungume mu a matsayin iyayensa. Kar ya juya mana baya.
Bari mu ji gwamna me zai ce.
Program nan muna kan yin ta kuma ba mu taɓa yin barci a kai ba. A hankuri za mu sake bayarwa.
A gwamnatocin da suka gabata na baya, wannan rana su ne shine ranar da suke mana albishir, amma a wannan karon tun da gwamnatin nan ta zo ba abin da muka mora makamancin wannan.
Lalle zan ba shi shawara game da taimakawa noma don mai musamman noman auduga.
A tanado mana taki da maganin feshi, inda hali a hada da tallafin kuɗi ko da rance ne.
Lallai mutane ne wanda ya kamata a tausaya musu, mu yi fiye da abin da muka yi. Kila mu inda muke tabawa ba ta nan suke so a fara ba.
Akwai yiwuwar a kafa ita wannan hukuma da suke so a kafa ta nakasassu?
Za mu kafa, saboda even a cikinsu ma muna da senior special assistant tare da su. Insha Allah za mu yi.